Masu kallon mu, barkamu sake kasancewa da mu ga labarin da nake tafa da shi. Amurka ta tura dubban sojoji zuwa Gabas ta Tsakiya. NNPC ta samu sama da tiriliyan 2.6 duk da raguwar man fetur. Duniya na bikin ranar zirga-zirgar ɗan adam zuwa sararin samaniya. Tsohon sanata a Kano ya koma jam'iyyar ADC duk da rikicin da ke cikinta. Gwamnati ta sauya tsarin haraji ta kuma rage wasu kaya. Ga saƙon labarin da nake tafa da shi tare da ni har kullum naku Alwan Sani Abu Afras. Rahotanni sun nuna cewa Amurka na ƙara tura sojoji zuwa yankin Gabas ta Tsakiya, inda dubban sojojin ruwa ke kan hanya zuwa yankin. Haka kuma jiragen yaƙi da na kai hari sun riga sun isa yankin yayin da ake ci gaba tattaunawa tsakanin Amurka da Iran. Wannan mataki na ƙara nuna yiwuwar tashin hankali a yankin. Kamfanin mai na ƙasa NNPC ya samu kuɗaɗe har naira tiriliyan 2.68 a watan Fabrairu duk da raguwar yawan man da ake haƙowa. Masana sun danganta hakan da sauye-sauyen farashi da kuma tsarin kasuwanci. Daga ƙetare kuma, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana ranar 12 ga watan Afrilu a matsayin ranar zirga-zirgar ɗan adam zuwa sararin samaniya, domin tunawa da nasarorin farko da aka samu a shekaru 65 da suka gabata. Tsohon sanata a Kano, Kabiru Ibrahim Gaya, ya bayyana cewa ya shiga jam'iyyar ADC ne duk da rikicin da ke cikinta. Yana mai cewa yana da yaƙinin cewa jam'iyyar za ta daidaita kafin zaɓe mai zuwa. A nan kuma, gwamnatin tarayya ta sanar da sabon tsarin haraji wanda ya ƙunshi sauye-sauye da dama, ciki har da rage harajin shiga da shigo da wasu kayayyaki kamar motoci da kuma tsara ƙarin haraji a wasu fannoni. Wannan tsarin zai fara aiki ne daga watan Yunin shekarar 2026. Waɗannan su ne sahihan labaran da ku samu daga tashar mu ta Asir 24 TV, gaskiyar zance. Ta da ni har kullum naku Alwan Salim Muhammad Abu Afras. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai. Mun gode.